Idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi mu'amala ta saki, Larabawa a jahiliya sun kasance ba su da wani adadi mu'ayyani na saki a aure. Namiji yana da 'yancin ya saki mace ko sau nawa yake so, sai dai kawai da zarar ya fuskanci ta kusa fita daga idda, in yana so ya dawo da ita sai ya sauri ya dawo da ita kafin ta fita daga idda. Amma batun haddi babu shi, haka zai ta sakinta duk lokacin da ya ga dama. Duk lokacin da ta ɓata mashi rai ko wani saɓani ya shiga tsakaninsu da ita, kawai sai ya ainihin wato ba ta saki. Haka suka kasance suna mu'amalantar mace. Bal sun kasance wasu daga cikinsu saboda zalunci, idan baya so ya rabu da mace, yana so ya wahal da ita, ya wulaƙanta ta, sai ya sake ta irin sakin talala. Ma'ana zai sake ta, ba zai ci gaba da zama da ita ba, sai ya ga alaman ta kusa fita daga idda sai ce ya dawo da ita. Amma idan ya dawo da ita ɗin nan, ba zai ci gaba da mu'amala da ita ta zamantakewar aure ba, zai dai batta ne a sunan matar shi, ita ga ta nan kawai a rataye mu'allaka. Shi bai sake ta ba, ya batta ta je ta samu wani mijin ta aura, shi kuma bai ci gaba da mu'amalantar ta a matsayin matar shi ba saboda zalunci da tauye haƙƙi. Sai da addinin Musulunci ya zo ya tsara ainihin wato haddin saki, ya sanya ma saki adadi. Allah ta'ala cikin Alkur'ani mai girma yana cewa: at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki ya zama so biyu kawai mutum yake da yancin idan ya saki mace ya dawo da ita, da zaran ya kai na uku shikenan kuma magana ta ƙare. To dole.